Abubuwan da ke faruwa shine magana ce ta maganar ƙwacen waya ɗin nan da maganar tare mutum a ƙwace masa waya, ko a yi barazana da shi, ko a ce za a yi wani abu nasa, ko a yi masa text message a ce za a ƙwace wani abu nasa, ko ya kai wani abu. To alhamdulillahi, a wannan lokuta da abubuwan da suka taso, za ka ji a hawa da aka riƙa yi mana sallah kwana-kwanan da ya wuce, ko hawa-hawa da ake yi a baya, an samu matsaloli a irin waɗannan.
Mataimakin babban jami'i na kwamitin kyautata alaƙa tsakanin 'yan sanda tare da al'umma mai kula da jihohin Kano da Jigawa, Comrade Ali Hassan T. Bayero kenan, a daidai lokacin da yake yi wa tashar Bakandamiya ƙarin haske akan babbar matsalar tsaron da ta addabi jihar Kano, wato ta ƙwacen waya. Hukumomin jihar Kano dai na yin iyaka ƙoƙarinsu wajen magance matsalar ƙwacen waya da ma sauran matsalolin tsaro. Kuma dai ko a baya an ji yadda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki wasu manyan matakai na inganta matsalar tsaron. Kuma manyan matakan sun haɗar da yunƙurin ciyo bashin naira biliyan 10 da kuma hana zirga-zirgar babura masu ƙafa uku daga 10 na dare zuwa 6 na safe. A don haka ne mataimakin babban jami'in kuma shugaban kwamitin PCRC na jihar Kano yake ƙarin haske akan batun aikin inganta tsaron da suke yi a nasu ɓangaren.
Wannan shekarar wannan kwamiti namu na PCRC ya raba su jami'ansa sama da 3,500 a nan ƙwaryar birnin Kano, waɗanda yake 'yan surveillance ne, wanda suke ba da bayanan sirri, wanda dukkanin idan wani abu zai taso za su sanar. Akwai su a 'yan adaidaita sahu, akwai su a motocin haya, akwai su a tasi-tasi, akwai su ma a baburan acaɓa, wanda an raba su, mun raba su ko ina, wanda duk inda suka ga ɗan ƙyas su sanar da hukumomin 'yan sanda domin hukumomin 'yan sanda su kawo ɗauki gurin. Za ka ga mota ma cike da fasinja, an rage gurin zaman mutum biyu ko uku. To ƙarshen ta wannan gurin da aka rage, motar kanta ta jami'an mu ce. In ta zo gurin, kai mai karɓar wayar baka san ma gurin wa za ka karɓa ba, baka sani ba jami'an mu za ka karɓi waya a gurin su, ka zo har ka zo ram. Da haka wannan abubuwa namu, musamman in ka duba wannan sallah, an yi ta lami lafiya ba tare da samun wannan rikici na ƙwace-ƙwacen waya da aka rinƙa yi a shekarun baya ba. Don haka mu alhamdulillah, harkar tsaro a jihohin namu na Kano da Jigawa, in ka duba za ka ga an samu zaman lafiya ba kamar yadda takwaranmu na sauran jihohin kudu da na yammaciya suke ba.
A nasa ɓangaren, kwamandan 'yan sintiri na jihar Kano, wato Malam Shehu Umar, yana da abin cewa akan batun tsaron jihar Kano.
Kamar yadda kai wannan tambaya, na farko dai duk abin da za ka gudanar a kanka sai ka tabbatar da ka ba wa kanka tsaron kanka, sannan wani jami'in tsaro zai tare ka. Abin da nake nufi shine wa'yansu da ake ƙwata wayan nan, wasu lokutan wato mutum baya kare kansa daga irin wa'yannan miyagun mutane. Za ka ga 'yar ƙaramar yarinya ko ɗan ƙaramin yaro a inda bai kamata ba ya fito da ƙatuwar waya. To ko da ba a yi masa a gurin ba, biyo shi za a yi. Sai an zo daidai inda ake so saboda ya fito da wayar an gani. Ina ganin cewa wannan abu ne wanda kake yin sa don kanka ba don ka nuna wa jama'a ba. Dole ne mutum ya rinƙa kiyayewa domin ya ba wa kansa tsaro don lafiyarsa da ransa, ba wai don abin da ya mallaka ma kawai ba. Duk abin da ka mallaka, ranka da lafiyarka shine mahaɗinsa. To ka ba wa kanka kariya. Wasu lokuta yadda ake fito da wayoyi ko ina ana yin wasu abubuwa da su, akwai haɗari a ciki. Wani bai san kana da wannan wayar ba, sanda ka fito da ita sannan zai target ɗinka kuma. To da Allah mutane muna ba su shawara da su kiyaye da irin waɗannan abubuwa, mata da maza in ba sa irin wannan kiyayewar to sukan ta ba da ƙofa ne ga shakkiyai.
To mai sauraruwa, biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ci gaban tsaron na jihar Kano saboda muhimmancinsa. Duba da yadda jihar Kano ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da suke da ƙarancin matsalar tsaron a arewacin Najeriya. Rahoton jihar Kano kenan, Bashir Ahmad Gasau, Bakandamiya TV.